Look at me now. Ah, I'm schooling now. I'm going to come back with full force. I'm going to come back to this place with full force. So that's just it.
Komai da mutum zai samu a duniyar nan, in ba ka yi ilimi ba, ba za ka same shi ba. Shi yasa nake so in samu wannan.
77, 78, 79. They are now 79 just for primary one. By here you are just seven in number.
Daɗi nake ji saboda su ma sun zo school ɗin ne saboda su ma su zama kamar ni yadda na zama. To shi yasa suka zo a nan, kaga 'yan matan su ma sun abun ganga.
So they always want a woman to be at home, cooking, and when she reach some even 14, 15 years, they will send her to her husband's house without not achieving anything. It's even by my father's power that I complete my secondary school, because he likes education. When I finished, everybody was saying that I'm up to the stage of marriage, so they have to send me to my husband's house. I get married in my local government, so I'm now living with my husband. They wanted us sha to be educated so that we can come back to our locality to teach other students. This is where I did my primary school. Very interesting. Let me show you my class. Some teachers were not even serious. They were not even encouraging us to come to school. We were like, coming to school is just like wasting of time because there were no teachers. So, and our parents then too, they were not even encouraging us. That's just it. Sometimes you come to school, no uniform. You come to school with your house, your farm clothes. Some will even tear. You know, our parents were not encouraging us. Even the staffs there, they were not encouraging us.
Fire on the mountain. Fire is over.
When a woman, she's educated, even her children, she will fight for her children too to be educated. When you are educated, you know how to take care of your family, you know how to take care of your children, you know what is good and what is bad.
A lokacin da wanga hatsarin zai, a lokacin ina tare da sister na a Kafin Goro. Ko yanda aka yi ba mu san yanda aka yi ba, sanin gaibu dai sai lillah. Sai gini ya faɗi. Da gini ya faɗi, sai ya same ni a kafa. Da aka yanke kafan, a lokacin abin na ta damuna. Amma yanzu ga yanda nake haka, abin ya zama normal kamar irin yanda Allah ya yi baiwa kuma aka haife ni da shi.
Morning, how are you? We are fine. Thank you very much. This is primary 5, where I am stand for receive my lecture for my primary school here in Ajaokuta.
I want to be a teacher in my community. So wanda kuma zan iya example musu da ni a yanda har Allah ya sa ya bani wanga baiwan har na samu cin gaba. Zan iya ba su example akan wanga alherin da ya zo mun.
Ban ma taɓa sani wani abu akwai NEPA ko akwai menene ba, ban saba sani ba. Ba Ba mu da wuta, na ce miki kauye muke sosai. To kin gani. Muna dai noma, muna noma sosai. Ga bishiyan da primary 1. Wannan. Ba mu da mata malamai ai. Har gobe ko ba mu da mata malamai. Titi Obe. Na nan su makaranta ko? Na kore saka yi. Wani ko in ba teacher ba in dawo nan in ta teaching.
You know, opportunity come but once. You just have to use that opportunity with two hands. So that's just it.
The moment you are dry, is it possible? No. Is it possible? No. And that is why.
Even that time that they gave us this admission, there are some men that they couldn't allow their women to come to this school. That's unfair. It's not good. Amma mai gidana ɗaya ya bani, he gave me full support. He said I should come. By God's grace, everything worked fine.
Why there is understanding between me and her. There are things she even do more than I do as a man. Two good head is better than one. So the way she learn it there, it may be different with one that we are doing here. So maybe she may bring a new system of what she learned there to bring it to our village.
Ka ganin ko? Zaman mace a makaranta yana da kyau. Wani gefe zai gani ya fi wani maza wani lokaci. Baka taba ganin wani mace an ce wai yana zai shugaban kasa ba? To, me ilimi ne ya bata. Yawwa. A da za kuma baya, ko kai na ma zan shiga. Ba saboda neman bude ido. Ya ce man good morning, sai ce, "How are you?"
Ko muna jin daɗi sosai saboda ya gane makaranta, saboda ni kuma muna yi dariya sosai. Yawwa.
After my secondary school, I don't have any support. My parents have no much to further my education to high institution.
Lokacin da an ɗauka shi na ji daɗi, ni kuma na so ya yi gaba. Don yanzu Habiba ba shi ne babba ba. To lokacin da na zo idona ya soma buɗewa. To ya kai shekara 30 da wani abu. To na ce yara ba su yi makaranta ba, ba mu yi komi ba. Mun dace da noma da iyayenmu, amma dai ni da na tashi na gan abubuwa, sai na ce kai, bari a tura yara makaranta.
He ga snu wahala nyi ze lo ha ɗyi wahala hna. He ga makaranta snu, ga ɓe je de ri zhi snu, ga je de ri zhi snu. Ko tnutnu, ko fwa tnutnu, he ga snu wo. He ga snu, he ga snu wahala ha ɗyi amfani.
Ran da na shirya zan zo nan college, mama na ta ji daɗi sosai, domin an zo an ɗauke ni ne a ƙauye aka ce mu zo nan. Ta ji daɗi sosai ga zuwa na nan. I'm like to my education is go higher, to make myself proud as other woman has been proud.
Daman ni ina son a dai ce zan je school, amma na ga abun ba mu da hali, kuma in yi aure zai yi wa iyayena sauƙi. Sai na ce to Sarah, mu je school ɗin nan ya hi kare muna, tunda daman muna neman mu dai samu abun da zai sa mu je, gashi ga abun ganga mun samu, gaskiya mu je. Sai muka amince. Kin san mu muka fara gama school a garinmu, mu 'yan mata mu biyu. To kuma ga mu za mu je high school, kin ga surutu zai yi yawa. To suka yi ta yi, suka yi ta yi, mutane suka yi ta dai faɗi.
To abun da ya sa na ji daɗi saboda ta gama secondary school, to ban da kuɗin da zan kai ta makaranta. To sai na ga da cewa gashi za a taimaka man da ita, za a wuce man da ita makaranta. To ka ga nan inda na ji daɗi kenan.
M hian gi zak o makaranta, o warɔl o boa, didim hɔgi rerem o, didim zide u he makaranta. U kumdem rerem ite m hian yaw bo, ite rɔm arga. To o zak o m hian te didim zide u he. Nom kan ni.
What I enjoy best about the school is their lecture. Gaskiya they are trying, they teach us very well, and they teach us to our understanding. So I enjoy the lecture the best. That's most part of this COE that I'm enjoying. You know, our village, they believe in farm. So that's why I choose this department, so that I can use my knowledge to enlighten them more about agriculture, that's farming and so on, so that we can bring it into education. All of us will be here with the lecturers. They write your name, they write your mark. If your farm is well and healthy, you have a very good mark. But if it's poor, you don't do water them, you don't have any mark. Ah, it's not easy, but I have to just do it. I was pregnant then. Well, so I try my best and I did well because I have a very good mark. I don't have any carryover. I did very well.
Wherever you are not familiar, you can now pause and ask questions. I hope you get me right. That will be four ways. Keep track on supermarket supplies.
Na fi son biology domin saboda waɗanda suke muna teaching ɗin, ina gane abin da suke yi. Kin gane? Kuma ina gane abun saboda words in biology suna ban sha'awa, irin su botanical names ɗin shi ɗin nan, su menene words ɗin nan suna ban sha'awa. Shi yasa nake son biology sosai. Tun daga secondary school ina son shi. Na zo kuma nan Allah ya sa aka bani shi. In dai a nan school ne, sai mu zanna mu je, in ce mata mu tafi karatu, mu je mu yi karatu. In muka dawo ɗaki mu dawo muna ta wasa. Shi kenan.
Catch them young. Catch them what? Young. And you know, children are just like fish. They are easily bent when they are fresh. But the moment they are dry,
Ina kwana. Ina gajiya. Yanzu ga ma ainihi ina ne ma za mu samu wannan I need this one. This one is okay for me.
But so is it expensive for you or not?
It's expensive for me.
So why you want to buy? You can't buy.
I'll buy.
When?
The money is not ready now. Ina so in siya wanga dictionary da muka ya kawo mu cikin garin kasuwan nan Central Market kenan. So kuma ina so na siya, na samu kuɗin siya takardan, zan ringa tara kuɗi ne, na samu kuɗi sai in zo in siya takardan. I want to be a best student in College of Education.
Some teachers were not even serious. They would just come, sit and be gisting, gisting, nothing like teaching students. We are all alone. So this was my class before. Sannunku. How are you? Fine, thank you. I am ma, not sir. So these were my class then. Then there were no chairs. These are new chairs. We sit in the floor then. So this was my class. I'm going to help because I know some homes and I know some people who they don't like their children to go to school. I will go to that house. I will enlighten the parents. I will fight for the rights of those girls. Or not even only girls, the children. I will fight for their rights. It's their right to go to school. You can't stop. You can't. We're in democracy. Everybody is independent. You are free, and you must go to school. Your school is your passport.
Stand up now and list some of the things that we consume by water, produced by water. You are going to list some of the things we consume produced by water.
Okay. Ya kike? Me kake so ka zama in ka gama makaranta? Teacher. This is my colleague here. He wants to be a teacher in future to come. I have a colleague. Me kike so ki zama?
Teacher.
Teacher. Saboda me?
Zan koya musu abu.
Koya musu abu. To, good reason. Akwai wanda ya waye ni? Ba ku waye ni ba ko? To, a nan na yi primary ɗina. Sai ku yi ƙoƙari ko? Ku buɗe kunnuwanku ko? Saboda kila a cikinku yanzu muna da governor, muna da president. It's my village. I know them, they know me. So I'm not going to use force, but I'm going to tell them more about education. They should be allowing these children to come to school.
Salamu alaikum. Ba kowa.
Na gode Allah. Na gode Allah.
Daɗi nake ji sosai. Ga kakana. Ga kakana nan. Wannan kuma mamana ne, maman Sarah ne ke. Ga mamana can.
Tari Allah yo toro hankali.
Gani in ya ci gaba da wannan niyan da makamin da aka goyi bayan shi da ya samu makami manya-manya, ina gani to in Allah ya taimaka, ko da suka gani yanzu sun nuna alama, akwai wanda suka yi yanzu yar uwayensa wanda kannensa da menene kannensa da yawa, na gani sun yi niyya ba su nan gida sun ci gaba.
Za su ce abun gaskiya yi kyau. Na baki ji suna ta cewa nan Allah ya kai ni ba? Ina ta cewa Asibi ke ne har nan Allah ya kai ki, ashe school ɗinku har haka ne? Na ce musu to ikon Allah kenan wallahi. To kin gani abun da ake ciki kenan. Ni kan na ji daɗi sosai. Abun da ya sa na ji daɗi shine saboda na zo na kwana da iyayena tare yau, kuma dan koma yau, kuma sun yi farin cikin zuwa na, duka jama'an gari sun yi farin cikin zuwa na, na ji daɗi. Wannan shine na fara nan na yi primary school ɗina. To a nan na yi primary school. Sannun ku da karatu. Ku yi karatu, kun ji ko? Ku yi karatu kamar yadda na yi saboda wata rana kuma ku zama haka. Abun da za a yi, in na zo za a samu yara. Kin gani before ma in zo yara za su shiga cika gurin ga. Kin ga dole a samo benciccikan da su ma za su zauna. Ko kuma sai an gyara gurin ga. Kin ga kuma abun ya kara yi nan ko?
Ke sun zo hutu, tana zuwa da yar uwanta, sukan zo nan suna ɗan taimaka muna nan wurin ga kowane lokaci. Sukan zo nan har hutunsu ya kare sannan suka koma. Na san da cewa za ta taimaka tun tana da kishi dama, tun tana secondary school sukan zo su ɗan taimaka muna nan.
Iyakan yaran da ke abun ganga kenan. Class nawa ne nan?
Ina son nuna wurin kenan.
No? Ni ma 'yar garin nan ne.
Yes.
Indigene of Nagopita Primary School. I'm attend this primary school 1995 to 99. So I'm like to present my village to show them happiness about my education. But after my next year, I'm going to do a TP program.
It's okay.
So I'm like to be my teaching practice here.
Here. In Nagopita Primary School.
Yeah.
It's okay, you're welcome.
Primary guna hina? Primary 1. E wusa yana? Ta 2 times 1 2 ko? Na ji daɗin zama na ƙauye na, domin in ba ƙauyen gaba tun da iyayena suna zama, shi yasa ko ina nake hankali na duk nan suke in dawo gida. Shi yasa kuma na yi picking zan yi teaching practice a nan ne, ba zan yi wani waje ba. Sarai primary guna bore na? Iga suna wusar 1 2 3 ta ABCD kawai na ji sai yawo.
Let these children fight for their future. They deserve it. Tomorrow they will stand, as I'm standing for the village, that's how them too, they will stand for me in this place. So they have to allow, they should stop holding the rights of children. So I'm going to enlighten them on that.
Idan na gama makaranta na, bayan na dawo gida zan koyar ma 'yan uwana. I can have my lesson plan. I can read. I can read. Allah ya ce zan yi aure cikin garin nan, zan iya yi, domin ba abin da Allah bai yi.
Iyakan na dawo in zo in yi ta teaching School ɗin ga, in yi ta koyar da yara, in ganar da su yadda abun yake, kuma in yi ta yi in jawo ra'ayin 'yan uwana 'yan mata su ma su ji daɗi.